Assalamu alaikum. Maza, da Allah ku daina roƙon, ka daina in kana da budurwa ba ta kiran ka, ta daina chatting, ka daina roƙonta, "Dan Allah ki ringa kirana, dan Allah ki ringa reply din message nan, dan Allah bigi bigi." Ka daina irin wannan halin. Na farko, me implication din? Damuwar shine za ta daina girmama ka, za ta daina ganin ka da mutunci da daraja. Matan nan suna nan da yawa ko ina. Duk inda ka fita ka je, duk inda ka je mata ne a hanya, a makaranta, a ina, duk inda ka je mata suna nan da yawa. Kyawawan mata ga suna, amma ka je kana roƙon wata yarinya, ita ma tana nan tana roƙon wani fa, shi ma baya kula ta. Kai baka san cewa kana da mutunci ba? Dan adam, Allah kansa ya ce dan adam yana da, na karrama dan adam, dan adam mutum ne mai daraja. Amma ka je kana zub da mutuncinka, kana roƙonta, kana cewa wai ta kira ka. Except na san cewa dai matan kirki ba su da yawa, mata na gari ba su da yawa. Ko da a ce ita na gari ne, ya kamata a ce ka gane cewa akwai na garin amma ba su da yawa. Ka daina roƙonta, ka daina cewa ta yi maka reply. Power nka, kana ɗaukan power nka da matsayinka na umarni. Idan kun yi aure, wa zai bada umarni tsakanin kai da ita? Kai ne zaka bada umarni ko ita? To lokacin da kake roƙonta nan, "Da Allah ki kira ni, me yasa kika daina kira na? Wallahi hankali na baya kwanciya idan baki kira ni ba, idan baki min reply ba, bana iya aiki ma, bana iya zuwa." Daga nan ko an yi aure, kana ga shine irin wannan mazan da kaji ana cewa mijin hajiya fa. Sai ka ji ana magana gidan mijin hajiya, gidan mijin hajiya. Wannan shine fa. Ya kamata ka ce kai namiji ne. For you to be a man is not easy. Namiji ba wai a baki bane, namiji a aikace ne. Dole ne mace tana ƙarƙashin namiji ne. Ka taba ji an ce maka namiji yana ƙarƙashin mace? You understand? Mace take auren namiji ko kuma namiji ke auren ta? Akwai reason for that. Ya kamata ka gane cewa kai ne namiji. Idan ka tsaya tun daga beginning na relationship naku ka gina shi a roƙo, kai in ba ka yi roƙo ba za a maka abu ba. Kira ni sai ka roƙa, nan ma kuma ta ce tana aiki, ka kira ni an jima kuma ba za ta ɗauka ba. Kuna cikin magana ta kashe maka waya. Saboda me? Ita yanzu suke. Na sha gaya muku cewa mace bata iya handling soyayya ba. Soyayya kai zaka bata 40% ta baka 60%, zaka ji daɗin soyayya. Amma idan kai ne kake son ta fiye da yadda take son ka, ba ka ji daɗin soyayya ba. Saboda me? Ita mace idan ta gane kana son ta, to the next thing yadda za ta gane wai kana son ta, wulakanci ne. Yawan yanda yake son ta, yawan wulakancin da za ka karɓa a gunta. Ita mace idan kana son ta ma kana ɓoyewa ne saboda soyayya yayi daɗi. Ita mace idan ta gane cewa baka nuna mata soyayya, ta rasa gane kanka, nan ita kuma ta nuna maka soyayya. Na sha gaya muku, a soyayya ka gane cewa me matsayinka a soyayya. Kai kana kiranta a waya, you understand, wayansu bukatunta kana biya, ita kuma me tana nuna maka soyayya da da'a da kulawa. Shi kai ma saboda ka ji daɗin soyayya. Shi ne soyayya. Amma soyayya kawai a ce kai kake shan wahala,